Sunana Yusuf Emika, wanda aka fi sani da Honorable Dan Badau a cikin shirin Manuniya. Ina masu shayi da masu sai ɗaiɗai da masu sari, ku zo ga Alheri Bread.
Wannan gaskiya ne, Alheri Biredi ya sha bamban da kowane biredi.
Ga masu sayan ɗaiɗai ko sari, sai a neme mu ta waɗannan lambobin waya da suke rubuce a nan, ko kuma ku neme mu a Alheri Bread da ke bakin sabon kasuwa Rijau.
Rijawa Hausa TV isa wancan ke waƙar ku, fatan hairi nake Allah ya karo dan kwan zumunta.
Rijawa Hausa TV isa.
Kamar kullum, sunana Ɗan Dolo. Jama'a, a ci gaba da kallon Rijau Hausa TV, ta shahara wurin kawo muku abubuwan ban dariya, cashewa, fargajewa, sannan kuma yanda ake ɗaukan shirin fina-finan Hausa. Kai dai kasance da mu ka sha mamaki alƙur'an.
Rijau Hausa
Yaushe sana biya ta.
Rijawa Hausa TV isa wancan ke waƙar ku. Fatan khairi muke Allah ya karo dan zumunta.
Rabbi da salatu ka kai wa ɗa Rasulu annabina, manzo na Muhammadu ɗa Rasulullahi ɗan Amina. Rabbi ka sanya alihai har da sahabbai na ya baituka na. Rabbi tsare mini harshen waƙa na karya min mugunta.
Rijawa Hausa TV isa wancan ke waƙar ku. Fatan khairi muke Allah ya karo dan zumunta.
Rijawa Hausa TV na ji ana ta yabon ku ko ina ma, a media ko ina zancen ku aka yi kun yi girma.
Manuniya, manuniya. Manuniya.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum.
Mai gidan mu ana ciki.
Alaikum salam.
Alhaji.
Alaikum.
Yalla bai. Ya gajiya.
Barka da Alhaji. Barka da zuwa.
Mr. Jam uba yan boko.
Alaikum.
Mr. Jam uba yan boko.
Haka take.
Alaikum salam. Ah, Malam Tanimu.
Malam.
Ku ne a tafe?
Alhaji mu ne.
Ya gajiya?
Lafiya lau.
Ya lokaci?
Alhaji barka da zuwa.
Alhaji to barka da arziki.
Alhaji barka da arziki.
Muna nan muna ta addu'a, asha Allah ya karɓa. Mutanen mu ne muka to mai wurin zo mu gaishe ka. Da yawa an ce ka dawo.
Mu gaishe ka, Gaskiya na gode.
Barka da arziki Alhaji.
Barka da.
Barka da
Barka da arziki.
Allah ya kiyaye.
Barka da
arziki Alhaji. Barka.
Na gode. Kun san shi al'amari. Wato in dai kana yin shi tsakani da Allah.
Gaskiya.
To za ka fuskanci matsaloli kala-kala.
Wannan haka yake.
Mutane daban-daban.
Gaskiya ne.
Amma in dai ka san tsakani da Allah yake wannan abubuwan dukka gada ya zama komi. Ya kaya baka ma kwari na ci gaba.
Gaskiya.
Mu wannan insha Allahu ai ya ƙara mana ƙwarin gwiwa mu ci gaba da hakiya da haka ma.
Allahu akbar. Yanzu Alhaji ka kuma kai kuma?
A za mu ci gaba.
Allahu akbar.
Insha Allah za mu ci gaba.
To hukka dogara gare shi.
Allah.
Wannan haka take. Ƙwarai.
Gaskiya kai magana.
Eh, haka take.
Wato ni dai abin da nake so gare mu shine mu jajirce.
To.
Insha Allah duk abin da muka samu na taimako mu kuma za mu neme ku. Za mu neme ku insha Allah kuma mu hannunta muku. Kuma ina so a ci gaba da yanda muke yi haka. Su ma al'amar duk wanda ya samu wani abu dama shi ma don Allah ya diba na kusa gare shi wane ne ya yi shi ma ya tallafa mashi.
Ƙwarai.
Masha Allah. To ga wannan ku abu da ko.
Alhaji, Alhaji. To bai da matsala. Allah saka da alheri. An gode. An gode Alhaji. An gode. Ƙwarai Alhaji.
Allah ya saka da alheri.
Manuniya, manuniya.
Wato honorable, abin da nake so in gaya ma. Maganar shugaban jam'iyya. Yana nan yana bi majalisa majalisa can ba can ba sai bata ma suna yake. Wai baka alheri.
Ba damuwa da ni yake zancen.
To don ka san abin da ake ciki.
Wato shi abin da yake bi ke
Ko ina majalisa majalisa yake zuwa.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya yake?
Shugaban jami'a.
Salamu alaikum.
Ha, barka da Alhamdulillah.
Ya jama'a. Ya lokaci.
Lafiya lau.
Lafiya lau.
Ya himma.
Ya gari hidindimu.
Lafiya lau.
Ya jama'a.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Ha, jam'iyya da kanta.
Kara da manya.
Ya himma.
Ya lokaci.
Lafiya lau.
Jama'a.
Yawwa.
Ya gari.
Lafiya lau.
Komi lafiya lau.
Kai ne kika ka zo.
To, ya aka yi?
Ai sai ka ce a kirawo ni.
Na ce ne bari da yanzu in same ka. Sala, ai ka san wanda ya ce zai baka to ka bi shi, ba wai shi ya biyo ka ba. Shi yasa na ce bari in zo saboda alƙawalin da ka mini ka ce in zo yau. Shine dalilin da yasa na ce bari in zo in an shi sakamako.
Lallai yau ne na ce ka zo. Amma shugaban jami'a ai ya kamata ka lura da wasu abubuwa. Eh?
Saboda an ka lura gari yanayin gari ya bushe, gwamnatin ma sai a hankali. Kuma an ka duba yau nawa muke ga wata?
Yau 5 muke a wata ga wata ai.
Ka ga watan ga ko ina bai je ba.
Wata ma nuna ba.
Ya haka jiya, shekaran jiya na zo ka ce mini gobe, jiya na zo ka ce mini gobe, yau din kuma gashi na zo kana son kuma ka kawo mini wani magana can daban.
Eh, a ƙara haƙuri, in Allah ya yarda in abubuwa suka kankama za a zo a yi wani abu. An yi ne alƙawali kuma na ce zan bayar, don haka zan bayar.
Da abin da ke cikin shugaban jam'iyya.
Kai dakata aka raɗa, ba da kai nake ba, da honorable nake. Ka bari in yi da shi, ba me na sa baki.
In lokaci yayi ni zan zo in
ba da kai nake ba, bayani tsakanin ni da shi ne.
Na kara da.
Ka bari mu yi.
Ba shi ba
Shi ya min alƙawalin cewa in zo yau, kuma gani Allah ya kawo ni.
Eh, Ban magana.
Shi yasa na zo. Eh.
Yanzu shugaban jam'iyya, yadda kaga ina maka alƙawalin haka ake muna alƙawalla. Yanzu ina gara maka tulin takardun da muka sa hannu muka cika a matsayin ga sunan zuwa ba su zo ba, sai kai mamaki. Amma me dole mu yi haƙuri, za a kuma ku yi haƙurin gan sun zo dole mu baku kuɗi, mu ɗibi naku na talaka mu baku abin ku.
Honorable, ni dai ka ji ƙorafi na. Abin nan in za a bani a bani, in kuma ba za a bani ba in tafiya ta.
Wai shugaban jam'iyya, ko da wata magana ka zo ne?
Ka sani fa, mu ne muka kai ka ga wannan kujera. Kuma mu ne ke da damar mu sauke ka a wannan kujera.
Ka ji ka wai magana to ku sauke nan da kuka azami.
Ba dai haka kace ba?
Haka na Kai shugaban Ne Ni kake kallo kana ga magana haka?
To shikenan. Za ka gani. Ko ba ni ba? Za ka gani. Shikenan.
Ni kake ga haka? Lalle shugaban wayan ka ya kauri.
Yanzu dai ka gani.
Na gani a fara. Magana ta tabbata.
Maganar da nake gaya maka. An ji an zugo shi kenan daga wata wani.
Jama'a mu sa hankali mu fahimta manuniya.
Kamar yadda kuke gani, wannan rijiyar kuke gani, yau ne muke bikin ko kuma muke ainihin kaddamar da ita a wannan anguwan. Saboda haka a wannan unguwan muna fata za su yi amfani da wannan daman domin me? Domin su amfana da wannan damar da suka samu. Bayan haka kuma ya kamata jama'an wannan anguwa wanda suke amfani da wannan ruwan su kula da wannan rijiya yadda ya kamata. Ma'ana inda yara suke tsaya suna ɗiban ruwan, a kula da yadda yara za su dinga mu'amala da wannan rijiya.
In Allah da za a duba.
Eh, ina fata a wannan rijiyan za ta zama abin tarihi a cikin wannan anguwa. Saboda mun sha wuya wurin kammala naira 1,500,000.
Eh?
Naira 1,500,000 aka haɗa
wannan rijiyar ne haka take.
Naira 1,500,000. Abu sai ka ce dai a rubuce, ko dai a ƙasa aka zana su iyaka kenan.
Haka da mamaki ne.
Rijiyar fa ka kalla 1,500,000 ake magana, ka ce ta yi.
Ai yahi babu, Malam Abdullahi, yahi babu shi.
Abin da nake son ka gane, ka fahimci mutanen nan kasuwanci suke yi da talaka, ba wai taimakon talaka ba.
Ku riba wannan rijiya ku ce kun kashe naira miliyan 1.5.
To ai ka
Shin wai wanga mulki naku kuna so me kuke
Ai ka je irin ta. Ba a ganin alherin mutum sai sharri. To yanzu wannan an kashe 1,100,500 har mutum yana musu wanga rijiya. Na tabbata wallahi ko hasidi isa hasada. Ya ga wannan rijiya ya san wallahi ai ɓannan kuɗi.
A dole ka goya mishi baya mana tunda da kuke ci kuna mumuka.
Gaya masa gaskiya.
Wallahi ku sani in kuka yi muke ga sai Allah ya tambaye ku.
Kina ma magalubin wala lali ne iyakanka amin.
Ya kanka amin.
Kan 1,500,000.
Jawo ruwa, jawo ruwa.
Honorable.
Eh.
Zuba ruwan nan.
Kar ka jika ni, kar ka jika ni.
Ku jika mu don Allah. Amma dai a ce an abin da za a yi a ce sai wanga wai naira miliyan 1.5.
An kawo muku ci gaba a anguwa.
Shi maganar laihi.
Ku sani fa an bar kiwon awaki yanzu, wallahi an bar kiwon awaki a yanzu, mutum ake kiwo yanzu.
Shi maganar laihi ai laihi tudu ne.
Ina zuwa karaɗa. Unguwan hayi sun yi in kawo musu rijiyar nan can. Na ce musu a nan unguwan ku za a yi ta. Ashe ba abin farin ciki ba ne?
Ka ko sa A gani na sun yi su ce don Allah zai sa baki a kawo za su bani wani abu.
Ku dai ji tsoron Allah.
Wacce rijiya na an ka ce miliyan 1 da dubu.
Ga ta nan
Nan gaban ka.
Ko gaba biyu ba ta yi.
A'a, ba gaba biyu ba, kamu biyu.
Ko gaba biyu ba ta yi wagga.
Shin wai kai da Sokoto abin da ka so ka sani, wai wa rijiyar abin da suka yi wai miliyan 1 fa har da rabi.
Wallahi siyasa ta ran muna suka yi wallahi.
A ku saurara ku. Wasu gwamnati da suka zo suka wuce ba su yi irin wanga aiki ba.
To shi da na gani.
Amma mu ga Allah ya sa mun yi har zo ana mana to shikenan. A karada mu je.
Duk da ke gwamnatin zalunci kuke yi ba.
Kun yi ƙoƙari na yin rijiya, amma kamar yadda na faɗi a baya, wannan kasuwanci kuke da talakawa, wanda rijiya a ce 1,500,000.
Wallahi ku gyara.
Gyara. Gaya maka ko su Halilu aka ba 50,000 suna gina rijiya.
Malam Abdullahi, A taƙaice ba ku gode wa Allah.
Saboda Allah ne.
Manuniya ta nuno mayaudara suna da Fuska biyu su mazambata.
Allah dan Allah.
Mr. Jam, bayan muku.
Wannan haka take.
Allah gajiya.
Alhaji, ya hidimomin?
Ya kuje ba, kuje ba. Ya aka ji da jama'a?
Jama'a sai godiya.
To an gode Allah.
Allah ya rufa asiri, Alhaji. Allah ya rufa mana asiri.
Wato Alhaji, abin da ya kawo mu, mun zanna mun yi shawara da mutanen gari. Shine sai aka zaɓe mu, aka ce to mu ne muka kusanta da kai. Mu zo wurinka, mu zo mu baka shawara, kai ne ya cancanta a ce ka hito ta biɗan takara. Eh, ba don koyi ba, irin kyautatawa da kake ma al'umma. Ga shi ba wai kai ɗan siyasa ba ne, amma ga irin alherin da kake ma jama'an gari. Shi yasa muka ce to bari mu zo wurinka mu baka shawara.
Ai ire-iren ku ne, ku ne ke da damar da yake ku taimaka ma al'umma. Alhaji, baka siyasa, kai ba ɗan kasuwa ba, amma irin taimaka ma talakawan da kake yi, eh? Ranka ya daɗe, kana taimaka ma talakawa ne. To irin haka ne talakawa suka yi kwamiti suka turo mu da cewa mu zo mu iya gaya maka kai ne ya cancanta ka tsaya mana wannan takarar.
Exactly.
Wato Alhaji, abin da kenan shine cancanta da ganin ya kamata duk yana kawo hakan, ko ba hanya ba?
Exactly.
An tambaye ka, Alhaji, kayi, ba a tambaye ka ba, Alhaji, kayi. Ka duba irin asibitayyar mu, General Hospital Tungan Magajiya ya fa lalace. Famfuna babu ruwa.
Exactly.
Makarantunmu duk sun buɗe, Alhaji. To irin gudunmuwan da muke samu wurin ka, Alhaji, in ba kai ba za mu tunkaro da wanga shawara?
Babu.
Ka duba mana, Alhaji, ka hito matsayin nan.
Abin da zan ce muku shine na gode, saboda mu duk abin da muke yi, wato don al'umma muke yi. Sannan to al'umman ne su suka zo suka neme mu akan cewa ga bukatunsu zuwa gare mu. To amma abin da kawai zan ce a nan shine, insha Allah za mu koma, za mu yi shawarwari da makusantanmu.
Gaskiya.
Allah ya so ya yarda, duk abin da shawarwari ya tabbata za ku ji daga gare mu.
Allah shi da.
Kuma na gode, na gode, na gode.
Allah ya Alhaji.
Kuma a gaya ma sauran jama'a duka ina godiya Da wannan karamci har da
Alhamdulillah.
Insha Allah za su Za su je Allah ya You know?
Ina godiya sosai. Insha Allah.
Exactly. A daure. Eh, a daure.
Har yanzu akwai turanci.
A in kana jana waɗin turanci.
Jirwaye mai kama da wanka manuniya. Jama'a Musa hankali mu fahimta.
Salamu alaikum. Allah taimaki shugaban jam'iyya na jiha. Wato abin da ya sa na kira ka, ranka ya daɗe. Shugaban jam'iyya na nan namu na gunduma yana ƙoƙarin ɓata mana jam'iyya, ko kuma in ce ma ya ɓata ma. Ita babban abu dalilin da ya sa na ce haka, yana mitin da su Alhaji Ibrahim. Gaba ɗaya ya muci jam'iyya, jama'a ma gudun mu suke yi. Saboda duk inda muka bi da wannan maganan jam'iyya, yanzu ana maganan cewa a'a, ai shugaban jam'iyya namu shine ainihin problem ɗinmu. To ranka da shi sa na kira ka domin a yi ma abin nan kai tun kafin abin nan ya zo ya kai inda bai gyaruwa. To tunda shugaban jam'iyya ya je yana zagin ɗan takarar shi, yana zagin wasu abubuwa, aka duk ya ɓata jam'iyya. Shine na kira ka, ranka da girman kujerarka, a yi ma abin nan tuka tun da wuri. A to ni shawarar da zan bayar kawai canji ne, a cire shi a sa mana wani, tunda shi ba iyawa.
Jirwaye mai kama
Ko zama an bayi to a zauna a yi mi yana haɗa kai da wasu na wajen jam'iyya, a tura wannan a kawo wannan, a haka abu bai ba. To shi kenan, ka yadda da girman kujerar ka sai ka kira ɗin.
Manuniya, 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 manuniya.
Ehem, na manta ma in sanar da ke.
Me kenan?
Kin san shekaran jiya ina nan ciki ba ki ji sallaman su Mr. James ba?
Na ji.
To sun zo ne da shawara, kuma sun zo ne a matsayin wakilai na jama'an gari. A shawaran da suka zo da shi shine magana ne akan takara.
Babu wanda ya cancanta da hito takara ya wakilce su.
Takara kwa? Gaskiya mai gida ban yadda ba, ban aminta ba. Har yaushe ka fito wurin jami'an tsaro sannan kuma ka ce yanzu takara za ka yi? Gaskiya ban aminta ba.
Kwantar da hankalinki. Ai maganan jami'ai kaddara ne kuma ta riga ta faru. Sannan ga ki manta duk abin da muke yi fa don al'umman ga muke yi. To yau su ne suka neme mu cewa mu zo mu wakilce su saboda mu kawo gyara akan wasu abubuwa. To yau mu juya musu baya.
Mai gida, shin wai kai kaɗai ne mai kirki a garin nan da ko me aka kwaso a ce kai? Gaskiya ni ban yadda ba.
Kwantar da hankalinki Mama Aliyu, ba abin da zai faru. Dama dai na ce bari in sanar da ke ne, kada ki ji daga makwabta ko daga jama'an gari. Amma tun da kin ce haka nan, sai zan je in saurari su Aliyu Kuro da sauransu, su kuma mu ji abin da za su ce.
To ni dai ka dai ji inda na tsaya. Ni dai ba ruwa.
To ba matsala, bari in je.
Ga labaran dalla-dalla. Babban banki na ƙasa ya ba da sanarwar cewa an ƙara kwanaki 10 da za a ci gaba da karɓar tsofaffin takardun Naira 200, 500 da 1,000. Duba da yadda ƙorafe-ƙorafe suka yi yawa, babban bankin ya ce mutane za su ci gaba da kai kuɗaɗensu bankunan kasuwanci domin a saka musu a asusun ajiyarsu.
Sallama in ji. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Amin wa alaikum salam. Wane ne?
Mr. James, Mr. James. Manta ne mu ne ke ma sallama. Salamu alaikum.
Malam Tanimu.
An tashi lahiya?
Lafiya lau, ya gida?
Lahiya lau.
Ya kujiba, kujiba?
Lafiya lau wallahi.
Ya iyalan?
Ya kwana biyu?
Lafiya lau wallahi.
Yanzu a ce kuɗi sun gagara, babu sababbin sannan kuma tsofaffin babu su.
Abin ne yanzu sai dai du'a'i.
Shekaran jiya na je gidan Honorable Ɗan Badau.
Wato Ɗan hajiya kenan.
wurin ɗan shi. Shi na je a mini canji, na je da naira 10,000, ya mini canji, ya bani sabbi. Ni na bashi tsayi naira 10,000, ya ce sai na bashi naira 15,000.
So trouble, wannan ya zama riba, riba na ƙwarai ko.
Dama an ce inda saniyan gaba ta sha ruwa, na baya ma nan za ta sha. To yanzu ya kake ganin kenan?
To, abun ne dai sai dai mu ba mu Allah komi ya shige mana gaba.
Allah ya shige mana.
Allah ne maganin su.
Allah ya muna maganin su.
Amin, amin.
Allah ya muna maganin su.
Amin.
Allah kuma ya shige muna gaba.
Amin, amin.
Amma a ce 10,000 za a baka ka ba da, za ka baya a baka 5,000.
To ai abin ya zama riba. An kasa biyu kenan. Kai ka ɗauki rabi, shi ya ɗauki rabi.
Shi ya ɗauki rabi.
To da kai da ka bayar, da shi da ya bayar ɗin, duk kun zama bugu guda.
Ni ban bayar ba.
To Allah ya taimake ka. Allah ya hishe ka wallahi. Allah ya hishe ka.
Ban bayar ba.
Eh, Allah ya taimake ka.
Yana ce mini haka nan kawai na tashi tsuwar ya ɗauki waya ma yana magana da wani. Ne ya ta batuna.
Ka ji ɓannan. Manyan ne yanzu ga sai dai du'a'i. Iyaka dai mu bi su da halin su ɗai kawai.
To Allah ya shige.
Jama'a mu sa hankali mu fahimta manuniya.
Ai zo mu je an kawo wurin. Salamu alaikum. Allah ya aiki. Yawa. Dama an ce mana duk garin ga in kana buƙatan kuɗi, in ka zo wanga wurin kamar ka same su. Shi yasa muka zo abin ga cire mana.
Cire mana kuɗi.
Shin ba na ake cire kuɗin ba?
Na ake cire amma na da kokawa.
Ni ba sabbi ba, ko da tsohi ne a ba mu za mu je hidima ne.
Yanzu ga babu sabbin kuma babu tsohi.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Kana nufin yanzu babu?
Babu.
Dama shine sanadiyyar ƙara kwana 10 ga domin a tace abin da kenan a kai banki a aje. In suka kai ba su kyauta ma al'umma ba. Saboda al'umma na cikin wani wahala. Saboda haka don Allah ɗan guda gudan bankin da ke cikin garin Rijau namu. Don Allah ana neman alfarma, don Allah hita da mu ƙauye a ɗan gyara mana shi, don Allah mu rinka neman inda za mu cire waɗanga abu. Yanzu ga mun zo POS babu kuɗin ga. To ya za mu yi jama'a?
Yanzu abu ne sai manya sun sa baki.
To manya kuna ji.
Jirwaye mai kama da wanka manuniya.
Na rasa yadda zan yi.
Salamu alaikum. Ranka ne, barka da ya himma.
Lahiya Lahiya lau.
lau. Ya lokaci? Ya jama'a?
Lahiya lau.
Din nake kana ta zuba.
Bari al'umma ne sun yawa nan.
Kan korafin canjin kuɗin ga.
To ranka daɗe, ni ma maganar canjin na hoshi ya kawo ni wurinka.
Abu ya yi kai inda ya kai wa.
To gaskiya ya kamata ranka daɗe ku sa baki. Al'amarin kuɗin nan wallahi a kamari.
Ai nan na ji an ce dan hajiya ya zo yana ba da canjin kuɗi 5,000, 10,000, 5,000.
To kai ma wannan tsegumi ya zo wurinka?
A dai abin ya ɓata
To amma ganin nake sana'a yake yi. Yaro yana yi ne don ya samu riba, kuma riba gaskiya ne. Domin ba ku san yadda yi yaron ne ya fafutukan da ya samu kuɗin da yake sana'an nan ba. To amma sai a zo a saka wa yaro ido.
Dakata.
To ranka daɗe.
Sana'a gaskiya ce.
Na'am.
Riba gaskiya ce.
Na'am.
Riba kuma haramun ce.
Eh to gaskiya kuma inda wannan da wannan.
To kaga dai.
Amma ko ranka daɗe, ganin nake yi ai shi da halal da haram. Yanzu ai ana ɗan tattaɓa.
Ana to mu dole ne in muka ga gaskiya mu faɗe ta duk inda take, duk inda.
Jirwaye mai kama.
Barka da zuwa.
Barka mu.
Kai ne ke tafi haka?
Ni ke tafi.
To barka da zuwa.
To wato honorable, wurinka na zo.
Gago ni baka taɓa zuwa gidana ba.
Na ji irin yanayin bakar kasuwan da yaron kaɗan hajiya ke yi.
Aka makalla kai ma ƙorafin ga ya kai maka ɗan hajiya sana'a ne yake yi.
Subhanallah, subhanallah, to subhanallah.
Aka makalla.
Sana'a ce na banza.
Ta.
Domin duk wanda ya zo maka da kuɗi ya baka ₦10,000, ka ɗauki 8,000 ka bashi, ƙazantattar sana'a ce.
Subhanallah.
Abin da ya ƙarƙara kawo ni gidanka kenan in gaya maka abin da Allah da manzansa ya ce.
Domin Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
Allazina ya akuluna riba.
Wa'annan da ke cin riba,
la yaqumuna.
Ranar alƙiyama ba za su iya tsayuwa ba, illa kama ya ƙumun lazi ya takaffa ɗuhun shaiɗan.
Ba za su iya tsayuwa ba sai irin kamar yadda mutane waɗanda aljannu suka shafa kamar masu irin shan inna.
Dalili kuwa zalika bi annahum qalu, domin su sun faɗa cewa innamal bai'u mislul riba.
Masu cin riba sun faɗa ai da kasuwanci da cin riba duk ɗaya ne.
Domin mai kasuwanci ya so domin ya ci riba, ƙarin nan da aka mai na riba shi ma mai riba haka yake.
Don haka ba haka ba ne, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce,
wa ahalallahul bai'a.
Allah shi ya halalta saye da sayarwa.
Wa harramar riba. Allah shi ya haramta cin dukiya na riba. Faman ja'ahum mau'izatun min rabbihi.
Duk wanda wa'azi ya zo masa daga Ubangijinsa cewa cin dukiyar riba haramun ne,
fantaha ya hannu,
ma'ana ya hana kansa cin wannan dukiya na riba,
falahu ma salafa, duk abunda ya tara na dukiya na riba a baya to ya zama nasa. Wa amruhu ilallahi, lamarinsa na ga Allah.
Don haka shine na taso na gaya maka irin muguwar sana'ar da na ga ɗan hajiya yana yi.
Gaskiya ne. Malam, na ji daɗi da zuwanka, saboda ban samu wanda ya zo ya ci mini har gida ya gaya mini haka ba, sai dai in dinga jin ya ɗaya maganganu cikin gari ana ta faman tahiya. To haka mutum ya zo ya maka haka, ya maka bayani dalla dalla, a abun nan ga yadda yake, ga yadda yake. Saboda haka na ji daɗi, Allah kuma Ubangiji ya saka maka da alheri. Ni yanzu cikin wannan gari zan ce ko cikin wannan anguwa tamu ban da masoyi wanda ya wuce mini kai. Malam, na gode, Allah kuma ya saka da alheri. Kuma dan hajiya insha Allah zan yi mai magana. Wannan sana'a gaba ɗaya ma zai batta idan har ba zai bi ka'idanta ba.
A kiyaye.
Allah ya saka da alheri.
Amin amin.
Jirwaye mai kama da wanka.
Yawa ranka ya daɗe, yawa ranka ya daɗe, kaga bidiyon da suka turo maka, taimake mu.
Okay, wannan shi ne.
Wannan yaron, kaga bidiyon da suka turo maka, ranka ya daɗe, ka taimake mu.
Ka duba fa. Hey. Sanu.
Ga wannan abin ya wuce misali, amma ki yi haƙuri, za mu iya ƙoƙarin mu, kin ji ko? Abin da muke buƙata a wurin ku shine haɗin kai. Ku ba mu haɗin kai domin aikinmu ya ci gaba. Mu jami'an sanda mu abokan juna ne. Kin ji ko? Oga yana iya ƙoƙarin shi ya ga da cewa an kai ga kama waɗannan ɓata gari a gurfanar da su gaban shari'a.
Yawa ranka ya daɗe, kuɗin da suka kashe a ba su mu ɗin idan za mu bayar sai dai suke sun ce za su kashe shi ranka ya daɗe.
No, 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 kada ku ba da ko kar ku ba da kuɗi ko sisi kada ku bayar. Kun ji ko? Za mu kawo miki miji. Yaro, kai hankuri kaji?
Sorry.
Babanka zai dawo kwanan nan.
Zai dawo.
Eh, kaji ko?
Kaka damu.
Yi hankuri kaji?
Yi hankuri.
Eh,
Ka bar kuka, share hawaye, share Fine boy.
No problem. We go try for you. Za mu yi ƙoƙari.
Eh, ki ka yi hankuri.
Eh,
Yawwa, yawwa.
Hello, Anne. Kin haɗa baki da lakwaye. Ki mayar da kuɗin gida kai wannan bawan Allah tunda ba ku san shi. Za mu kashe shi, za mu kashe shi.
Dan Allah da Annabi ku haƙuri, kada ku kashe shi dan Allah.
Ya haka ne?
Na aje, na aje, ba komai, na ji, ba komai, na ji.
Jirwaye mai kama da wanka manuniya.